2 ga watan Yuli na shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa ma'aikatar ministan man fetur ta shirya wani taro a ranar jiya a nan birnin Yamai domin yin nazari akan yadda za a yi Nijar da 'yan Nijar su fi cin amfanin arzikin man da Allah ya hore ma ƙasar. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya jagoranci bikin buɗe wannan zaman taro tare da kasancewar mambobin majalisar ƙoli ta CNSP da na gwamnati, haka zalika da sauran masu ruwa da tsaki a harkar man. Zulai Gambo na da ƙarin bayani.
Taron ya haɗa manya-manyan ma'aikata na ofishin ministan man fetur da wakilan kamfanonin man fetur da 'yan kasuwa masu harakar man, waɗanda dukkanin suka tattauna akan hanyoyi da matakan bi ta yadda 'yan ƙasar Nijar za su yi cin ribar arzikin man fetur da Allah ya hore ma ƙasar ta Nijar. Gwamnan jihar Yamai, General de Division Asman Abdu Haruna, a cikin jawabinsa na lale marhaban da ya ce maganar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa na ɗaya daga cikin manya-manyan gurin da majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta sa a gaba. Kuma ya ce wannan zaman taro zai ba da dama ga masu ruwa da tsaki a sha'anin man fetur da su ƙara wayewa da fahimta bisa yadda za su kula da harkokin man fetur kin. Daga nashi waje, shugaban zauren 'yan kasuwa Muhammad Sidi shi ma ya yi jawabi inda ya kawo zancen cewa a wannan lokaci da arzikin ƙarƙashin ƙasa na Nijar ke da mahimmancin gaske, man fetur na da muhimmiyar rawa da zai iya takawa wajen bunƙasa tattalin arziki, musamman ma idan 'yan kasuwa sun samu damar saka jari a fannin. Sannan Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a cikin jawabinsa na buɗe taron ya soma da tunatar da wata doka da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya sa ma hannu a shekara ta 2024, dokar da ta ƙayyade dalla-dalla yadda hulɗa za ta kasance nan gaba tsakanin Nijar da abokan arziki masu hannu da shuni game da maganar man fetur. Musamman ma dokar ta ba da ƙarfi akan yadda za a yi arzikin mai ya amfani 'yan Nijar. Dangance da haka ne ma a ranar 18 ga watan Yuli na shekara ta 2026 aka yi wata ganawa wadda ta ba da damar sa hannu akan wata yarjejeniya tsakanin Nijar da ƙasar Sin game da yadda hulɗarsu za ta kasance nan gaba a abin da ya shafi haƙowa da ma kasuwancin man. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ce wannan taro da ma'aikatan ministan man fetur ta tsara tare da 'yan kasuwa na daga cikin manya-manyan manufofin doka da ma yarjejeniya ta yadda kamfanoni da masana'antu na 'yan Nijar za su kasance dumu-dumu a harkar man don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar Nijar. Domin cimma wannan gurin, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi kira ga kamfanoni su yi cikakken tsarin da ya kamata ta yadda za su iya saka jari a fannin da suke buƙata. Gwamnati daga nata ɓangare a shirye take domin kama musu dangance da abin da doka ta tanada.
Daga nasu ɓangare, mambobin majalisar tuntuɓar juna CCR na ci gaba da zaman taron da suke yi a nan birnin Yamai, inda a ranar yau ɗin nan da maraice suka gayyaci ministar makamashi, Madam ko in ce Professor Ahmadu Hawa, wadda suka gayyato domin ta yi musu ƙarin bayani ko ta ba su cikakkun bayanai akan ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar nan ke yi wajen samar da makamashi, musamman yadda ake shawo kan matsalar ƙarancin makamashin, alal misali wutar lantarki wasu lokuta a cikin ƙasar nan. Madam Noma, wato Hajiya Hafsatu Inusa, na da ƙarin bayani dangane da irin yadda tattaunawar tasu ta kasance tsakaninsu da ministar makamashin Professor Ahmadu Hawa.
Ci gaban ƙasa bai yiwa sai da makamashi. In babu makamashi, da wuya a cimma gurin tattalin arziki a cikin ƙasa. Don ta zo ta ba mu bayani a ƙas, ta ba mu bayanai za a cewa wanda suka gamshe mu, kuma mun yi alkawalin taka mata, mu kama mata saboda kwalliya ta biya kuɗin sabili, insha Allahu. Kamar yadda kuka sani, ita wutar lantarki a nan ƙasanmu zone zone ne. Kun ga akwai la zone nord, ita zone nord can wajen Agadas da Arlit da Tchirozérine ne. Akwai zone du fleuve, ita ce wajen Tilaberi da Yamai da Dosso, ita ta hi ƙarhi duka, ita ce mai jama'a sosai. Akwai kuma zone est da zone centre, nan wajen Maradi, Zinder da Tawa. To duka dai mun tattauna takamaimai bisa kan matsalolin da ake samu, kuma mun tattauna bisa kan yadda ake yi ana ba jama'a wuta. Kamar yadda kuka gani ne, abin an samu ci gaba par rapport ga shekarun baya. Ai kun san barazanar cire wuta da an kai muna lokacin da mun kai yunkurin ɗaukar 'yancinmu, sun ka zaka sun ka cire muna wuta. To yanzu an kawo projet da yawa da yawa wa'anda za su iya kawo muna ci gaba a cikin wannan wutai. Kuma in dai duka abin da aka kudura ya kai ya kamma kanshi, to insha Allah ba mu ƙara fuskantar barazana game da makamashi a ƙasarmu.
To dai a ranar ta yau shugabannin gidauniyar nan ta ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, su ma sun ci gaba karɓar gudunmuwa daga hannun jama'a 'yan ƙasa, inda a ranar ta yau suka karɓi daga cikin kuɗaɗen da aka tattara waɗanda kamfanin mai na Sonidep ya harhaɗa kimanin miliyan 462 da jika 71 da 'yan kai, waɗanda ba shakka sun tattara su ne a cikin watan Yunin da ya gabata. Ba idan kamfanin na Sonidep, haka zalika mutanen garin ga Gasiya Kwara su ma sun tattara kuɗi jika 100 na sefa, yayin da Madam Hauwa Ture ita ma ta ba da kuɗi miliyan 1 da jika 800 na sefa. Kana kuma wasu 'yan ƙasan su ma sun taimaka da abun da suka fi ƙarfi kamar haka.
Yau da safe mun zo Fonds de Solidarité sunan Ministère de l'Éducation nationale mu amsa tukunci da an bamu a biga livrori ne su 225. Donc livrori ne da yara za su aiki da su. Muna tamani da livrorin nan suna ba da kuzari wajen yara.
Mun zo da sunan wannan Pépinière Rebdis, za mu ba da wannan itace wanda suka soma bacewa a cikin Sahel. A 3,600. Don ka cikin ɗa 3,600 mun hidda ɗa 600, su ne ɗa 200 a chaque présidence ta Niger, ta AES mun ba da, kuma donkin AES dai ne aka mashi. Don ka 200 za a ba présidence présidence. Sauran kuma jama'a abin nan ne duk dai AES kin ce, sai su raba le 3000 da 3,000 kin. To Sahel, Niger, Burkina, Mali, c'est toujours le Sahel. Muna nan ga neman mu yi ƙoƙarin kubce ma wahalhalu da talauci da duk wasu abubuwa. To ya kamata mu zan dasa itace. Itacen nan kawo, icen da duk an ka dasa Niger, inuwa shi na Mali. Wanda aka dasa Mali, inuwa shi tana Niger. Wanda aka dasa Burkina, inuwa shi tana Niger aussi. Donc les espèces en voie de disparition kuma ana ce musu itace wanda sun ka fara bacewa, su ne muke ƙarƙarin maidowa a cikin karkaranmu. Ya kasance a cikin gonaki ne, a cikin wurin da aka karatu yan lakwal ne, a wurin da ake palabre, wurin hirar jama'a, wasu hôpitaux, duka ya kasance irin wannan itacen su ne mun ka mai da gaba, su ne mun ka sa gaba ga dasawa. Za su taimaka ma mutane su hita da cikin kunci, paske wannan magani ne, abinci ne, kuma abu ne wanda yake gaskiya ya sa mu kubce ma duk wata danniya da ake mu a cikin rayuwar duniya.
A ci gaba da rangadin da take yi a cikin kasuwanni daban-daban na ƙasar nan domin jin yadda halin cimaka yake a ranar yau, abokiyar aikinmu Maryama Lawali Sarkin Abzin ta kasance a kasuwar Gaya, inda can ma ta je domin jin yadda farashin kayayyakin abinci yake, haka zalika da kasancewa kayayyakin abincin ma a cikin wannan kasuwa.
A yau ranar Talata 21 da watan Yuni shekara 2026. Barkamu da sake saduwa kasancewa a tare da ku cikin yadda Allah a nan garin Dandawa, garin Gaya, inda muka ciyo tazarar kilomita 270 zawa nan garin Dandawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan kasuwa ta mai albarka ta garin Gaya a kowace ranar Talata take ci, ga ta ta cika makil tare da abubuwan da suka kawo wani sai da saidawa zuwa ga 'ya'yan ƙasa ta jamhuriyar Nijar da wata ma ƙasa ta kusa da mu makwabciya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ce ku biyo mu sau da ƙawa domin ku ga irin abubuwa da suke saidawa da su ma nasu gudunmuwa da za su kawo a cikin wannan shiri naku na cin kasuwanni na jamhuriyar Nijar.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Sunana Hajiya Sayya. Kin ga ina nake, amma kasuwa yayi muna hitowa mu saisuwa, bayan kasuwa muna hitowa mu saisuwa. Masara tangolo tiya 100 ba goma na. Tangolon mu shi da ya wuce kilo kaɗan, shi ma 30 na masara. Dawa tiya waɗansu na saida 100, waɗansu 110. Shi ko tangolo 35 na. Aya tiya jika ka saida, tangolo dala 70. Kwarar gujiya 100 na tangolo, tiya 300. Arniya tangolo 70 na, tiya jika na. Babban wake na shuka na harawa, shi ko tiya 300 na, tangolon shi dala 100 na. Tangolo shi mai zirga hinan shi da kilo duk dai na ga tangolon mu. Ka san mu dandina an hison wanga, waɗansu ko baki da wata sun hison tiya. To tiyan shi na wake shi na 300, tangolon shi dala 100. Gari tiya 100 ba goma na, tangolo dala 30. Gari na gwabe ba na sha ba. Shi ko haci 35 muka saye, mu saida dala 40. Wake 70 muka saye, mu saida dala 80, amma tiya jika da 40 na. Haci tiya 120. Tiyan waken awara jika da 20. Tiyan waken maiwa 120. Shinkafa gumi tiya tangolo dala 60 na, tiya jika na. Hawa shugaban kasa Cani, hawan shi ya kawo mana komi. Ga kwanciyar hankali, ga komi da komi ya sabka. Haci ya sabka, komi wadda tsada shike yanzu babu tsada. Sai dai kuɗi da babu, amma kaya duka sun sabka ƙasa.
Fati Bubakar ana kira na Dela. Ina cikin gari, na zo cin kasuwar Gaya. Na zo sayan su kayan miya abun ga da kayan abun ga saidawa. Amma kayan miya dai sauƙi yau dai. Da sauƙi tun da tarugu ma da ake sayan ma har ma abun ga jika 3 yau ya sabka. Albasa dai ne dan hau kaɗan, shi ma ba dai haka nan ba. Tiya albasa tana 120. Amma da dai dama dai. Oh, sauƙi sosai tunda abinci ma in ce tunda mutane talakawa duk sun ji daɗi fa. Ga abinci yayi arha, komi dai yanzu arha dai, muna cikin kwanciyar hankali masha Allah. Wallahi abinci yayi arha don saboda lokacin nan buhu sai mu sami cikin garin gama 40 mille, amma yanzu duka duka 15 mille ne buhun masara ma. Kenan ko komi cikin sauƙi. Shinkawa ma haka nan ta sabka duka duka 11 mille ko 10 mille ma 500. Komi da sauƙi wallahi yanzu. Abdurrahman Tchiani baba, muna gode maka sosai, mu 'yan Gaya ne dan da wallahi mun ga komi ya zo cikin sauyi. Komi da sauƙi wallahi, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi.
Suna na Fati. A ni nan gare mun ka taho Gaya. Ba da wani gari ni to nan dai muke cikin garin Gaya. Wallahi na to sayan kayan miya, na sai tonka, na sai atarugu, na sai fafuran, na sai miya kuka, na sai dosa mari. Ɗanyun kaya kai alhamdulillah yau kai da sauƙi. Wallahi atarugu da sauƙi, fafuran da sauƙi, komi yau shina da sauƙi. Wallahi alhamdulillah komi yayi sauƙi. Hawan Baba Cani, wallahi komi ya tai daidai. Wallahi mun gode ma Allah, Allah ƙara musu danƙon riƙon ƙasa.
Suna na Isa, ni garin ga nake, haifaffen garin ga na. Aiki na sai da buhuhuwan masara da haki. Lallai buhun masara mai mita kilo 100 ana saida ta 13 da rabi, 14. Oh, mai mita 120 ana saida ta 15. Oh, farasan su kenan. Haki mai mita 100 ana saida shi 3,600, 4,000 ba jika. Lallai a wajen mu farashin tiyan da na gero da na masara da na dawa 120 na ma ban san ka waɗansu ba. Masha ma Allah, ka tambaye ni ko abin da nika baka ansa. A matsayina na cikakken 'yan ƙasa bisa ga sana'a mun ga canji sosai. Tunda a bara dai buhu an saida shi maimakon kilo 120 an saida ta 10,000. Maimakon kilo 100 an saida ta 8,000, 9,000. Me yanzu gashi jika 13, jika 14. Wanga ko gashi jika 15 kenan, alhamdulillah mun ga canji. Sai mu yi godiya ga sarautan Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya taya mai, Allah ya kama riko mai. Oh.
Suna na Madaina Bengu. Mun to sayan kuɓe a garin Gaya. Bakin Isa. Na sai sako jika 8. To gaskiya akwai sauƙi. Idan abin da muka sai kwanaki jika 10. To yanzu ya kuma 8, ai ya sauko ko? Mun gode. Wallahi to alhamdulillah. Ya yi abin albarka, Allah ya ƙara mai kuma. Ya yi abin albarka, abinci ga ana kowane dan yana ga saukowa. Musamman masara ga ta nan yanzu alhamdulillah. Baba Cani, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Sunana Riyana Sumaila. Muna sai da tapioca da gari. Birikin tapioca jika da 50 ne. Muna sai da 30, in mun samu jika muna saida. Gari jika da 20 ne, in mun samu jika muna saida. Ko ba 20 ma muna saida. Tun da Baba Cani ta hau, ya yi abubuwa da yawa da ya birge mu. To, abinci ta yi arha. Da wasu su abubuwa kamar likita hakan ga.
Sunana Halimatu Abdullahi. Wallahi da Malanville nake fitowa. Da Malanville nake fitowa, nake zowa ga cin kasuwa. Waras nake sayarwa. Wallahi na gode zama na amfana cikin shi sosai. Wallahi gaskiya ina alfahari da 'yan uwana mata, gaskiya su nemi nasu. Su nemi sana'a yi. Yahi zaman banza. Abin da shugaban kasa Baba Cani ya yi, wallahi tun ran da ya fara zowa nan ga garin ga, na ji daɗin zowan shi nan ga, saboda mun gane shi ya gane mu. Haka kuma muke son kuma ya ƙara kwazo a zaman shi na shugaban kasa.
Sunana Basiru. Ina Nyakoy Tunga, Basiru Mumuni Nyakoy Tunga. Kuma ikon Cani mun gode ma Allah, mun gode ma Cani. Dan ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Nijar. Lalle mun gode ma Allah, muna so Allah ya taimaka mu duka. Kuma wallahi ba mu da yunwa, ba mu da kishirwa. Sojawa da suna kewaya ko ina muna roko kullum dare da rana, muna sa musu addu'a kullum dare da rana. Muna ga sa musu addu'a. Kuma kasan Nyakoy Tunga dai taki dai muka so.
Taki kaga ga dai ga gero,
Ga gero, ga dawa, ga kubewa. Kisirwa rashin ruwa dai ne, wannan kuma wurin Allah ne.
Wallahi abun da Tchiani yayi da ya burge mu. Mu farko dai kaga bufun gero mu nan ga kasan gana mu kyauta dai ba a ba mutum sai. Kyauta dai ba a ba mutum, iyakan arha kenan. Mu da dare da rana mu tare da sojoji muke, da daji da gari duk sojoji na yawo har da cikin gonakin mu wallah. Allah ya musu albarka. Muna gode ma Allah, mun gode ma Tchiani, sojojin Allah ya musu albarka, Allah ya musu karuwa.
A yanzu kuma mu karkare shirin namu na daren yau da wannan rahoton da abokiyar aikin mu Fati Bubakar Ada ta haɗa muna dangane da kamfanin hajji da umara na Al-Muzdalifa.
Game da kwarewa, jajirce da sanin makamar aikin nasu, kamfanin hajji da umara na Almunzalifa ya fara bayar da horo da maniyata harkokin umara, umara tare da iyali da ake kira da ita Umara Pour Tous. A dalilin haka, babban daraktan janar na kamfanin hajji da umara na Almunzalifa ya shirya bayar da horo da maniyata ayyukan na umara wanda za a gudanar da shi nan zuwa ƙarshen wata. Ga dai yanda babban daraktar kamfanin hajji da umara na Almunzalifa, Alhaji Isa Ismail, yake cewa.
Za mu fara karantar da alhazanmu wanda za su tafi aikin umara abinda ake ce ma formation, shine karantar da su yanda ake aikin umara, da karantar da su abubuwan da bai dace mutum ya yi lokacin da ya ɗauki umara ba, da karantar da su ladubba da ake so wanda zai balaguro, musamman wajen aiki na ibada, abubuwan da ya kamata ya kasance ya aikata tun daga gidan shi har zuwa hilin jirgi, har sabkan shi Madina, har ɗaukan umaran shi, har shiga garin Makka, har zuwa Kaba sauke umara, da kuma séjour, ko mu ce adadin kwanakin da mutum zai yi.
Kimanin umara guda nawa ne kuka shirya a wannan shekarar? Alhaji Isa Ismail ya kara da cewa.
Muna da umara ɗaya ɗaya har kusan guda huɗu nan da gaba. Na farko muna da umara wadda za mu yi insha Allah 23 ga watan August, shine watan Ut kenan. Kenan muna da umara famille wanda za mu tahiya 23 ga wata na Ut. Sannan muna da umara ta biyu, ita ma séjour ce à cœur, wadda za mu ta yi le 15 September insha Allah. Sannan muna da umara ta uku, ita ce umara December, ita ma akwai séjour à cœur ciki, masu zuwa umara simple da wanda za su bi ta ɓangaren Egypt, ita ma duka guda biyu ne kenan. Za mu tahiya le 18 December, shine 18 ga watan Disamba in Allah ta'ala ya so ya yarda. Sannan muna da umara ta Ramadan.
Wata garaɓasa ce kuka keɓe ma masu amfani da wannan kamfanin hajji da umara na Almunzalifa a wannan shekarar?
Kenan muna da tsare-tsare wanda muke so mu sanar da ku. Insha Allah in kuka yi ƙoƙari wajen formation da yanda aka gani abun ga mutum, za mu sa kyauta ta umara. Mun saba yin shi kuma waɗanda muka taɓa kaiwa sun kalla, suna da labari, sun sani. Babu kuma wani a ce a wani za a nema abu, a'a, tsakani da Allah ne, wanda Allah ya ba shi zai samu.
Kamfanin hajji da umara na Almunzalifa wanda Alhaji Isa Ismail yake jagoranta, kamfani ne wanda ya jima a ƙasar ta Nijar yanda yake gudanar da harkokin hajji da umara daga ƙasar Nijar zuwa ƙasa mai tsarki.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake yi muku fata alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe.